Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 37. Wani shegen kallo da ta yi masa ne ya saka shi haɗiye abin da yake bakinsa. Ta zira takalman da ta fice daga gadin ɗin gaba ɗaya. Ta kula yaron na yana son shigar mata hanci. To lallai kuwa za ta fyato shi da gaggawa, tunda shi ɗan bunsuru ne. Gabriel kam da kallo ya bi ta a wani irin yanayi yana lashe leɓensa. Har ga Allah tun ganin Nu'aima a wajen Dina ya rikice, dan yarinyar da shekarunsa ta dace ba wai yayansa ba. Takaicin da ke cinta na Gabriel ne ya saka ta ko ganin hanya ba ta yi take tafiya kawai ta bayan gadin ɗin. Dan ji ta san ba ta buƙatar shiga cikin gidan balle ta sake karo da wani takaicin. Cak ta tsaya saboda ji ana magana ƙasa-ƙasa kamar cikin tashin hankali. Ta yi saurin koma baya kaɗan, ta miƙe jikin rassan fulawa da suka sarƙe wayar gadin ɗin. Ƙafafunsu kawai take iya gani banda fuskarsu, saboda karewa da bishiyar ayabatai. Da yake da turanci suke haɗawa da maganar tasu, hakan ya bata damar jin wani abu a ciki. Wanda ke maganar ya ce, "Boss, ni ma ganin hoton nan ya matuƙar tada min hankali. Dan ba mu sani ba kuma ba shi kaɗai ba ne. Tunda wannan ma a tsakiyar fayil ɗin na kamfani na same shi." Cikin tsananin tashin hankali ta ji wanda aka kira da boss ɗin ya fara magana da yare, kafin ya kuma dawowa yi da turanci kamar zai haɗiye harshensa. Tabbas akwai damuwa idan hoton nan ya shiga idon wani. Dan zai iya zama silar buɗewar ɓoyayyen sirri na da babu wani mahaluki da ya san shi bayan mutum huɗu. Su ma kuma ba komai suka sani ba a kai sai abin da na sanar musu. SB, kai gaggawa ɓatar da hoton nan. Sannan dole ne a cikin watan nan mu bi kaf takardun nan mu bincike su da ma na gidan baki ɗaya. Sai mun tabbatar babu wani makamancin irin wannan hoton sannan hankali na zai kwanta. Zan shigo Lagos ɗin nema, amma bari sai tafiya mai tsawo ta sam. Sai kuma ya sake koma yin magana da yare, wancan kuma yana amsa masa. Gani ta ɗayan yana takowa alamar zai fito, ta yi azamar sake maƙewa a wajen, don ta ɗau alwashin sai ta ga su ɗin ko su waye. Har yayo nisa sai wancan ɗin ya tsaida shi, da turanci ya ce, "Kaga, ba ni hoton nan kar a samu kuskure, zan ƙona shi da kaina kawai." Ba tare da wancan ɗin ya yi musu ba ya miƙa masa yana faɗin "Okay sir." Daga haka ya juyo zai fita. Da kallo Aima ta bi share ɓace ma idanunta. Bata san shi ba, don babu shi a cikin waɗanda aka nuna mata a gidan. Jin ana takowa za a fito ne ya saka Aima komawa da sauri ta maƙe. Wani irin waro idanu ta ganin Papa ne ya fito. Ta bi shi da kallo zuciyarta na wani irin motsi a ƙirjinta. Sai da ta hangi ya shige falon gidan sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta fito wajen zuciyarta na mamakin wani sirri yake ikirarin babu wani mahaluki da ya san shi sai mutane huɗu. Me yasa ya ce sanin zai iya zama sanadiyar buɗewar sirrinsa? Sirrin me to? Ta ayyana a fili cikin jimami. Wata zuciya ta ce, "Ke ko Aima ina ruwanki? Ko shishigi da son a sani." Haka ne fa, ta sake ayyana a ranta tana barin wajen. Daga nan ma sai ta koma cikin gidan ita ma. Kamar wasa sai ga tattaunawa Papa da bakonsa ta kasa barin ranta. Duk yanda ta so yake ce abin sai sake tasa shi take yi a zuciyarta. Haka kawai take jin kwaɗayin son ganin hoton nan. Sai dai idan ta ce ma za ta gani a ina za ta gan shi, tunda ya ce ƙonawa zai yi. Ko ma bai ƙona ba ta ya za a yi ta shiga har ɗakinsa binciken hoto? Waɗannan tambayoyi ne suka yi ta mata kai kawo a zuciya har lokacin da Yohana ya shigo gidan bata sani ba. Karfe 8 na dare da wasu 'yan mintuna jirgin su Yohana ya sauka. Sun iske guard ɗinsa na jiransa a airport. Ba su wani ɓata lokaci ba suka nufo gidan. Lokacin da suka shigo ba su iske kowa a falon ba sai Blessing da ke shirya dinner. Ita ce ke sanar masa ai su Mommy sun je church. Bai ce komai ba ya gaba, Solomon na biye da shi har ƙofar sashensa. Cikin i'ina da rawa harshe Solomon ya ce, "Sir, a ga kayanka, ni ba sai na shiga ba." Da ɗan mamaki Yohan ɗin ya yi masa kallo ɗaya yana ɗauke fuska a tsoke. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru yana miƙa masa hannu alamar ya bashi kayansa da ke hannunsa. Saurin miƙa masa ya da faɗin, "I'm sorry sir, ba laifina ba ne, dokar madam ce hakan." Shi dai Yohan bai ce masa komai ba, ya amsa ya rufe ƙofar. Har ga Allah shi Solomon ma dariya ya so bashi. Jin ko ina shiru ya yi tunanin ko ta kwanta ne. Ya ɗan kalli ɗakin sai ya wuce nasa kawai. Wanka kawai ya yi fito don ya yi sallah tun kamun su taso. Abincin da ke kan dining ɗin ya nufa ya buɗe. Shinkafa ce da faduka da ta ji haɗin kayan lambu tana ta ƙamshi. Sai gasasshen naman kaza da haɗin salad a gefenta. Zama ya zuba abincin kaɗan, ya sa salad ɗin da yankan nama ɗaya don yunwa yake ji. Rabansa da abinci tun breakfast saboda aikin da ya sha masa kai. Bai fi loma uku ba aka turo ƙofar aka shigo babu ko knocking.
Ya san Momi ce kawai ke masa wannan halin a gidan. Elai kuwa ita ce, sanye cikin riga da skirt na lace. Ta ci uban gashin attachment da kallo ɗaya zai baka tabbacin mai tsada ne, dan sai walƙiya yake da ƙyalli. Bible ɗin hannunta ta ajiye a saman tebur ɗin, ta ja kujerar kusa da shi ta zauna tana shafa masa kai. My boy, din yunwa ce ta sa ko kallon mutane ba a yi? Dan shigowarta sai yanzu ya ɗago ya dube ta yana wani sake ɓata fuska. Momi, ai ke ce ba kya ma mutane knocking, sai dai kawai ki. Da sauri ta katse shi da faɗin, to na ji sarkin 'yan ƙorafi. Kai kullum magana ɗaya baka gajiya. Zan gyara. Haka kullum take faɗa masa idan yayi magana, kuma ba za ta gyara ɗin ba. Hannunta da ta ɗora a saman sajensa tana shafa da faɗin, to kai murmushi mana. Ya janye da cewa, ni fa ba fushi nake ba, yunwa kawai nake ji. Jan ya ce yunwa yake ji duk sai ta rikice, kamar ba abincin ta samu yana ci ba. Amsar cokalin ta daga hannunsa ta ɗiba ta kai bakinsa. Zai yi magana ta saurin faɗin, ha, ko na maka ɗora na rantse. Ya san idan bai yi yadda take so ɗin ba ba barinsa za ta yi ba. Don haka kawai ya shiga buɗe bakin nasa tana bashi. Da ta kai hannu saman jikinsa kuma zai ture. Nu'aima da tun shigowar Madan Ciyo ma surutun ta ya ji hankalinta ta fito, ta kuma kyaɓe baki a karo na babu adadi. Barin jikin ƙofar ta fito tsakiyar falon sosai, tana wani ɗan munafikin tari da ta ƙirƙiro. Da sauri duk suka juyo suna kallonta. Ganin ta ci gaba da tarin, Yohana ya zare hannunsa daga cikin na Momi, ya ɗauki glass cup ɗin da ke cike da ruwa ya nufo ta. Yanda Madan Ciyo ma ta tsuke fuska, murmushi ya so subuce ma Aima. Sai ko yawu ya sarƙe ta ta shiga yin tarin na gaske. Tuni Yohana ya manta da mominsa da ke falon, ya riƙo ta da sauri ya zauna da ita akan center table ɗin da ke kusa da su. A gabanta ya durƙusa ya saka mata kofin a baki. Da sauri ta ɗora hannayenta duka biyu a saman nasa da ke riƙe da ruwan, suka ƙarasa da kofin ruwan bakinta a tare. Jikinta sai rawa yake, hawa yana zirara, don ta ji sarƙewar sosai. Ɗaya hannun nasa ya ɗora a gadon bayanta yana shafawa. Kusan rabin ruwan ta sha, sannan ta janye. Ta mai da hannayen nata ta riƙe kumatunta tana ɗan murzawa da sauke wahalallen numfashi irin na wanda ya sarƙe. Ci gaba ya da shafa mata bayan yana jera mata sannu. Kanta a duƙe, ta tokare gwiwa hannunta da cinyoyinta. Ofan bata iya ce masa ba har tsawon mintuna kusan 2. Sai a sannan ne Madan Ciyo mata taso inda suke. Hannunta ta ɗora akan nasa da ke shafa bayan Aima, ta ɗan bubbuga ta wuce ba tare da ta ce ma Aima sannu ba. Binta ya da kallo har ta fice. Haka kawai ya samu kansa da jin haushin abin da ta yi. A ganinsa ya dace a ce ta yi wa matarsa sannu, tunda a gabanta komai ya faru. Wannan hali na mominsa ya fara damunsa shi kam. Ya kula ba ta son kowace mace ta raɓe sa a rayuwa, daga ita sai ƙannensa. Kai su kansu ƙannen nasa ma wani lokacin fuskar na nuna ɓacin ranta. Hannunsa da Nu'aima ta janye a bayanta ne ya maido hankalinsa. Saurin riƙo ta ya ganin za ta tashi. Ina kuma za ki je? Cikin ɗan sanyin muryar da sarƙewar ta ja mata ta ce, zan je in kwanta, bacci nake ji. Da me ya fito da kenan ɗin? Baki ta ɗan tunzura masa da faɗin, to ba har na kwanta ba surutun ka kai da momin ka ya tashe ni? Ke ba momin ki bace? Bayan ba ta so na? Ta faɗa da iya gaskiyarta. Tsatsare ta yi kawai da idanu ya kasa ce mata komai. Ganin za ta miƙe sake riƙo ta. Kin ga mu je ki ci abinci kafin ki je ki kwanta. A'a, ni na ƙoshi. Me kika ci? Ba komai, kawai dai na ƙoshi. Siligar. Ko dai sauran kayana kika tattare kika cinye? A yanda ya magana sai ya so ya bata dariya, amma sai ta gimtse abinta bata yi ba. Ta zare hannunta kawai daga cikin nasa tana miƙewa. Allah ni bacci nake ji, ka bar ni na kwanta. Bai sake ce mata komai ba, ta raba ta gefensa ta wuce. Kallo ya bi ta da shi har ta shige ta mai da ƙofar ta rufe. Idanunsa ya ɗan limshe ya sauke ajiyar zuciya sannan ya miƙe. Shi ma jiya ya baya buƙatar ci gaba da cin abincin. Don haka ya kiran Blessing ta telefon ya sanar mata ta zo ta kwashe. Yana cikin haɗa tea a kofi Blessing ta shigo. Ta tattara komai ta fice da shi. Shi kuma ya nufi ɗakin Aima da kofin shayin da biskit guda ɗaya. Zaune ya same ta a gaban miro tana ɗaure gashinta. Ta canza kaya zuwa wando da riga na bacci. Wandon ɗan fit ko cinyarta bai gama rufe mata ba. Sai rigar ita ma dai babu wani girma da siririn hannu. Rikicewa ta yi sosai don ba ta yi zaton shigowar tasa ba. Yanda take ta buɗin-buɗin da neman hijab ne ya ba shi damar kallon abin da take ƙoƙarin son rufewa. Sosai ƙirjinsa ya harba. Ya ajiye shayin akan miro da biskit ɗin yana faɗin, gashi nan ki sha kafin ki kwanta. Daga haka ya ficewarsa. Daidai ita kuma ta ja hijab ɗin sallata da ta samu nasarar gani a yanzu ta ƙudundune jikinta. Ko da Yohana ya fita da sassarfa ya rufe ƙofar falon ya kashe komai, ya nufi nasa ɗakin shi ma. Ƙofar ya maida ya rufe ya jingina a jikinta da rumtsa idanu da ƙarfi. Tsaf Nu'aima ta shiga dawo masa a cikin idanu.
'Yar shekara 17 ce da wannan sura? Ko ina ya kai yanda ya kamata? Ya ayyana a ransa tsiga jikinsa na wani irin yamutsawa. Ya jima tsaye a jikin ƙofar wutar kansa a ɗauke, kafin ya ja ƙafa da ƙyar zuwa saman gadonsa. Duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi hakan ya gagara har kusan 2 na dare. Daga ƙarshe dai ya miƙe zuwa toilet. Ruwa ya sakar ma kansa kafin ya ɗauro alaula ya fito. Da haka ya ta nafilfilin da ya saba. Ganin har ya kai asuba sai ya bari sai da ya sallah asuba sannan ya haye gadonsa ya kwanta. Ko azkar yau bai kammala ba saboda baccin da ke cin idanunsa. A ɓangaren Aima kuwa kanta ta dafe da yin jifa da hijab ɗin tana ɓalla ma ƙofar harara. Sai kuma ta zabi daga ƙofar ta murzaki wai dan kar ya dawo. Addu'a ta koma yi akan Allah ya sa bai ganta da kyau ba. Idan ko ya ganta bata yafe ba. Dan ƙari. Da ƙunƙuni ta koma gaban miro inda ya ajiye ti ɗin. Babu kunya ta zauna ta sha, dan dama yunwa ce take cin ta ƙasa-ƙasa. Alwashin da ta ɗauka na daina cin abincin gidan ne kawai yasa ta ce ta ƙoshi. Sai da ta shanye tsaf, ta ci rabin biskit ɗin, sannan ta je ta sake yin brush ta zo ta yi kwanciyarta. A ɓangaren Madan Ciyo makam, ta fita ne da wani irin zafi da takaicin Aima, dan ita duk a tunaninta da biyu ta yi abin da ta yi. Bata san ita na Aiman ko taron farko da ta yi, ta yi ne kawai don neman tsokana, ba wai don ta kawo wani abu a ranta game da zaman nasu ba, tunda ta san su dai ba su ɗauki taɓa jikin juna a komai ba, musamman ma ita da take a matsayin mahaifiyarsa. Ko kallon Victoria da Abraham da ke rigima akan kyamara ba ta yi ba, da ya shige wata ɗakinta ta banko ƙofa. Zama ta akan kujera zuciyarta kamar za ta tarwatse don tsanar Aima. Waya ta ɗauka kamar za ta kira ƙawarta, sai kuma ta fasa. A ganin ta gara ta bari su haɗu a church jibi Lahadi, za su fi yin magana yadda ya kamata. Hular gashin da ke kanta ta tuje ta ajiye, cikurkuɗaɗɗen ainihin nata da ke guntu ya bayyana. Fitowa ta sake daga ɗakin zuwa sashen Papa. Baya falo, da haka ta nufi bedroom ɗinsa kai tsaye. Saurin tura hoton hannunsa da laita da zai ƙona shi ya ƙarƙashin gado, don ya yi zaton cikin yaransa ne wani ya shigo masa. Amma ganin matarsa ne yasa ya ɗan sauke ajiya zuciya. Sai dai hakan bai sa ya sake ɗauko hoton ba, duk da ita ma ta san wani abu akan hoton. Ita san bata ma lura da abin da ya yi ba. Ta zauna a bakin gadon kusa da shi tana hawaye. Duk rikicewa ya shiga jera mata tambayoyi da rungumo ta jikinsa. Bata iya bashi amsa ba sai da ta yi kukanta ta more sannan ta labarta masa abin da ya faru. Murmushi ya ɗanyi. Shi bai ga wani abin fushi ba a nan. A fili kam sai ce, darling, cool down. Ke mi ma ya kai ki sashen su yanzu? Kin san fa yanzu yana da mata. Duk kulawa da kike tunanin baya samu yanzu akwai mai masa. Dan ture shi ta tashi zaune sosai. Ya kyalkyale da dariya yana riƙo hannunta. A'a, san ƴaƴa ya miki yawa madan. Kar fa kice zaki riƙa irin halin na su mama akan matar John. Dai in dai kina nuna mata ki ba za mu yi nasara akan aikin mu ba. Za ki rusa mana aiki. Wani yarinya nan ba ta da kunya. Ciwon da kaga Mira ta ji fa ita ce ta sa mata kafa ta faɗi saboda ta mata tsaki. Idanu Papa ya zaro waje sosai da faɗin da gaske? Na rantse maka kuwa Honi. Abin da ya sa na shiru ban yi magana ba, saboda ita ma Miracle ɗin shegiyar kanta ce. Dan ni ta ma ishe ni a gidan nan. Ya kamata ta koma gidansu tunda ta kammala karatunta. Da sauri Papa ya ce no, ba za a yi haka ba darling. Kawai dai zan mata gargaɗi kar ta sake shiga rayuwar matar John. In ba haka ba kuwa shine da kansa zai kore ta a gidan nan, tunda ta san halinsa. Wani shegen kallo Madan Ciyo make ma Papa mai cike da tuhuma, amma sai ya basar kamar bai ganta ba. Ta faɗa tana haɗiye abin da yake ranta. A ganinta idan ma hakan ne, ai za ta sa idanu ta tabbatar. Naji, yanzu dai ina son kama John magana. Dole ne idan yana ganin nan ya riƙa zuwa church ba wai dole sai ranar Sunday ba. Idan ba mu haka ba yarinyar nan kuma za ta sa shi ya fara sallah. Gara mu sa masa ido sosai. Ita ma kanta duk Sunday ya sa ta ta riƙa bin mu, tunda akwai addu'a da ake masa. Kuma tunda yana da mata kai ma ka san ka'ida ne dole sai ta riƙa kasancewa a wajen. Eh, maganar ki gaskiya ne kam. Zan zauna da shi sai mu yi magana. Kanta ta jinjina masa alamar gamsuwa. Da haka suka ci gaba da hirarsa har ya manta da batun hoton ma. A ranar gaba ɗaya Nu'aima wasan ɓuya ta riƙa yi da Yohan. Gaba ɗaya ta ƙi yarda su haɗu har yamma. Duk da shi ma bai daɗe da tashi a barci ba, dan sai gab da azahar ya tashi. Yana yin wanka kuma ya shirin masallaci ya fita. A lokacin ne ya same ta a falo tana kallo. Amma tana jin motsinsa ta tashi da gudu ta shige ɗakinta har da murza mukulli. Shi dariya ma ta bashi a lokacin, amma sai ya gimtse bai yi ba ya fice wasa dan ya kusa makara. Sai bayan la'asar ne da ya dawo daga masallacin ya ritsa ta ta fito za ta je gadin. Karo suka yi a bakin ƙofa, ta yi baya da sauri tana tura baki gaba da dafe goshinta. Uffan bai ce mata ba, sai idanun da ya kafe ta da shi.
Don doguwar rigar atamfa ce a jikinta, ta mata ɗas, da ka ganta kaga cikakkiyar Bahaushiya 'yar arewa. Jin ya ce mata sannu ta sake turo baki gaba tana tara hawayen ƙarya. Ita a lallai dole ta ji zafin bigewar da ta yi. Raɓa shi ta za ta wuce ya azamar riƙota, ya dawo da ita gabansa. Raɓa shi ta za ta wuce ya azamar riƙota, ya dawo da ita gabansa. Kin gama gudun? Ya faɗa a hankali kamar baya so. Yanda ya magana muryarsa a sanyaye ne ya sa ta kallonsa da sauri. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna. Ya ɗan limshe nasa da ke da ja a ciki, gashi sun ɗan kumbura, ya sake buɗewa a kanta. Samun kanta ta yi da faɗin, baka da lafiya? Kansa ya ɗan jinjina mata da ya matsa fuska, kafin ya ce kaina ke min ciwo. Ya ba ta amsa yana sakin hannunta da ke cikin nashi. A baza ta ji ta ce dama likitoci na rashin lafiya? Da ya magana da waro idanunta manya waje sosai. A karan farko ya saki murmushi yana ƙoƙarin raɓa ta zai wuce. Sai da ya shige falon sosai sannan ya ce shi likita ba mutum ba ne? Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa, saboda hango Fafa na sakowa daga sama waya a kunnensa. Sai dai idanunsa na kansu, daga ita har Yohan ɗin. Juyawa ta yi ta fice abinta. Kano ta Dabo. Kamar yadda Babu Malam ya ma bayani akan 'yar aikin da Aima ke buƙata daga nan, ita ma Hajji ya same ta da zancen. 100% kuma Hajji ta bada goyon baya. Sai dai ta ce ya kamata a tuntuɓi Yohan ɗin idan ya amince. Idan bai amince ba kuma a haƙura. A hankali za ta saba da waɗanda ƙaddara ta kai ta zama da su, har ma suna mata fatan cin riba akan haka. Duk da Babu Malam ya riga ya magana da Yohan akan magana tun bayan kwana 2 da ya wuce. Amma sai ya amsa ma Hajji da cewar in Allah ya da zai tuntuɓi Yohan ɗin, yanda suka yi kuma za ta ji. A ransa kuwa da biyu ya ki faɗa mata gaskiyar yadda al'amarin zai kasance. Ba komai kuma ya jawo hakan ba, sai laɓa da ya fahimci ana yi musu shi da kwana biyun nan. Inuwar nan da ya gani a ranar da za a kai Aima Abuja, sai gashi ya sake ganin ta ranar da yake ma bayani akan wayar da suka yi da Nu'aima. Sai dai ya yi shiru da bakinsa, ko ɗin bai sanar ma ba. Sai Yohan da shi ma ya masa zancen ganin mutum a ranar da aka yi magana cikin Nu'aima. Da ranar da Nu'aima ta masa maganar mai aiki daga nan Kano, ya kira Babu Malam sun yi doguwar waya. A yanzu haka fatansa Allah ya sa magana da suka yi da Hajji an laɓe musu ɗin. Dan duk mai aikata musu saran ɓoyen, zai so a ce ko mawace 'yar aikin da za a tura ma Nu'aima, ya samu dangantakar da zai riƙa samun bayanai akan Aima. Babu Malam ya jima a wajen Hajji da tunanin ko zai sake ganin inuwar mai laɓan nan, sai dai har ya ƙaraci zamansa da kallon Windows babu ko ƙyallen mutum, balle wata inuwa. Hakan ya bashi mamaki, amma sai ya share, dan baya buƙatar Hajji ta fahimci komai tun yanzu. Sai sun kammala ɗana tarkunansu tsaf sannan. Washe gari Babu Malam ya sake samun Hajji da maganar cewa Yohan ya amince da maganar mai aikin. Fuska Hajji faɗaɗe da murmushi ta ce to alhamdulillah, madalla da ɗan albarka ya haya. Kaga bara na shiga gidan iyamu da kaina, sai na mata bayanin a samo mai hankali, ba yarinya irin Zainabu ba. Dan ba zai yiwu a irin wannan zaman a haɗa ƙuruciya da ƙuruciya ba, sai dai wadda ta ɗan tasa idan ta ga ba daidai ba ta nusar da ita. Eh gaskiya ne inna, hakan yayi kam, dan mama na halinta kam sai ita. In ba mai ɗora ta a hanya aka samu ba sai a ta samun matsala. Dan har yanzu hankali ba wai ya gama isar ta ba ne. Ai kar ka damu dan malam, wallahi duk abin da kaga Zainabu na yi ni ma na yi shi. Babu abin da ta bari na ƙuruciyata. Malam ya sha fama da ni ba na wasa ba. Amma kaga ina fara haihuwa, duk sai na rage nawa. Gara ma Zainabu, ai shekarun da aka yi mata aure ta tasa fiye da ni. Tunda ina 13 aka aura ma babanku. Ita ko 17 fa, har da wasu 'yan watanni. Baba Malam dai kansa a ƙasa yana ta ƙoƙarin haɗiye dariyarsa. Don shi ma kafin mahaifinsa ya rasu, ya taɓa bashi labarin ƙiriniyar da Hajjan ta yi a gidansa. Da yake shi haka yake. Doron da 'yan labarin nasa suka motsa, sai ya zauna da su ya ta ba su tarihin gwagwarmaya da ya a rayuwarsa, har ma da ƙuruciyarsu. Wannan ɗabi'a ta mahaifinsu kuma tana ɗaya daga cikin abin da ba sa taɓa manta a rayuwarsu duka. Kamar yadda Hajji ta yi alkawari, da yamma sai ta shiga gidan sa musu wajen mahaifiyarsa Iyami. Sosai Iyami ta riƙa haba-haba da Hajo, duk da kuwa kasancewarsu maƙwabta. Amma da yake ba ɗabi'ar shige-shige ce da su ba, in ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, sai ya zama duk sanda aka ga juna kamar baƙi. Bayan sun gaisa Hajji ta sha ruwan da Iyamu ta kawo mata, duk da ba kishin take ji ba, sai dai a ce wata ruwan zumunci ya fi zuma garɗi. Yauwa Iyami, na san kina ta mamakin ganina da maraicen nan. To dama ba wani abu ba ne yasa na fitan nan ta gabanin magariba. Sai ta kwarata, ‘yar jikalle ta, Zainabu da aka yi ma aure a Abuja. Iyamu da ke murmushi ta ce, "Oh Allah sarki, Nu'aima amarya zaki ce, ina dai fatan suna nan lafiya ko?" A lafiya ƙalau suke sai alkhairi. Mijin ne dama ya kira wai a nema mata ‘yar aiki daga nan.
Shine na ce to bara na zo da kaina wajenki. Ƙila ta hanyar ki a samu wata mai hankalin. Dan ni 'yan aikin gidan namu yanzu tsoro al'amarin sa yake bani iyami. Kuma kin san dama duk da yaluwa ke kawo mana su. Yanzu kuma gashi Allah ya mata rasuwa. To Hajja, babu damuwa. Tunda dai har kika zaɓe ni, ni kuma insha Allahu zan sama mu Nu'aima mai aiki 'yar gaske wadda ba za a yi kuka da ita ba. Duk da dai yanzu kin san al'amarin mutanen namu ne sai addu'a. Baka fiye ganin abin da ke zuciyar mutum ba a fuskarsa, sai dai mu ce Allah ya datar da mu. To amin dai iyami. Lamarin bani Adama na wannan rikitaccen zamani sai dai godiyar Allah kawai. Yanzu dai sai a bincika mana daga nan ɗin zuwa kwana 2. Amma dai a samo 'yar babba ko? Tunda kin ga ai ba za a haɗa Zainabu da Shaka tafi irin ta ba. Wadda dai idan ta yi ba daidai ba za a tsawatar wa yaro, a kuma ɗora shi akan hanyar da ta dace. Eh gaskiya kan Hajo. Ai ko in dai haka ne bari an jima idan cikin sa musu wani ya shigo, sai na sa su je su kira min Uwaliya idan za ta iya. ‘Yar wajen yafin dona ce a can Wudil. Mijin ne ya tafi da ita can kudu da yake ɗan sanda ne. Ya gama wajiga rayuwarta, shi ne fa ya turo ta da takarda saki har uku. Shekara 2 kenan wani auren ya gagara abu kamar na magani. Hajja da bata cika son jin irin waɗannan ƙananan maganganun ba, ta miƙe tana faɗin ai dama ɗan adam sai dai ka bar shi kawai iyami. Allah dai ya kyauta kuma ya shiryar da halinmu. Amin dai to. Iyamu ta faɗa ba don taso hirar ta tsaya haka ba. Daga haka Hajja ta yi mata sallama ta dawo gida, dan ana ta harama fara kiraye-kirayen sallar magariba. Tarƙa shi. Abokan hira. Wai kun ji mai madanciyo ma ta ce kuwa? Yohan ya gaya wa Nu'aima ta riƙa bin su coci duk ranar Sunday, saboda akwai addu'ar da ake masa, kuma wajibi ne matarsa ta kasance a wajen. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.